Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta ya fito kuma ya dawo da zafinsa wajen yadda aka sanya wasu manya-manyan jarumai da ke cikin wannan ƙayataccen sharshi na cikin shirin Gidan Sarauta. Babu shakka a yanzu haka dai, in ba ku manta ba, Prince Bello ya saki Bintu saki guda ɗaya wanda zai iya dawo da ita. To har yanzu dai Prince Bello ya fara bibiyar Bintu domin ya dawo da ita gidanta na aure. Sanadin Fa'iza shine dalilin da ya sa Prince Bello ya saki Bintu, inda Fa'iza hankalinta ya kwanta kuma zuciyarta ta yi fari. Dama can idan masu kallo ba su manta ba, a cikin shirin season 3 na cikin shirin Gidan Sarauta, Fa'iza ba ta matuƙar son ganin Bintu a cikin gidan aure, inda yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Fa'iza take ta kunnowa Bintu wuta ko ta ina domin ta ga ta illata ta, ko kuma in ce ta lahanta ta, yadda mijinta ba zai ƙara kallonta ba da sunan soyayya. Amma dai abin ya ci tura. Amma kuma wannan abu abun mamaki da yawa yake, sai daga ƙarshe, inda a lokacin da Bintu ta samu ciki tana shirin haihuwa, inda Prince Bello ya fara farin ciki da fara'a da murna, shi ma dai zai samu ɗa daga jikin Bintu. Babu shakka dai Fa'iza sai da ta yi duk mai yiwuwa ta raba Bintu da wannan ɗa, ɗan cikin nata wanda aka zubar da cikin, ko kuma in ce dai ta samu ta illata ta, inda a ɗan dai da aka haife shi sai ya zo babu rai. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya ƙara tunzura wato Prince Bello da kuma fushi da kuma ganin yadda aka yi kamar tana sane abin nan ya faru. Amma kuma ashe dai duk makircin na Fa'iza ne, inda kowa da kowa ya yi tunanin cewa Fa'iza ita ce ta ƙisa wannan al'amari. To amma daga baya, ko kuma in ce daga ƙarshe, shine aka gano cewa Bintu tana sane ta sa ɗan ya mutu wajen haihuwa, sabida ita ma ta yi alwashin cewa ba za ta haihu da Prince Bello ba sakamakon irin mummunan abubuwan da take riska a cikin wannan gida. To yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Mu'azzam shi ma yake ta ƙoƙarin yadda za a yi ya aure kuma ya samu ɗa. Inda Mu'azzam ya yi matuƙar damuwa da rashin Badariya da aka ƙin amincewa da shi, inda babu shakka dai Prince Mu'azzam ya yi matuƙar son Badariya kamar dai ba zai taɓa son wata ba fiye da ita. To amma yanzu kaciɓis harka ta haɗu da Mu'azzam da kuma wata babbar jaruma wacce aka fara sako ta a season 4 ɗin nan, inda za ku kalla shi a cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. To masu sauraro, kada ku manta, kada ku sha'afa da jin wannan sharhi na Gidan Sarauta daga wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka, idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.